A duniya ne, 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 a duniya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, na shiga uku. Mama! Na shiga uku. Na shiga uku. Mama! Mama! Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. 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 Mama! Mama! Na shiga uku. Mama! Mama, ina kika je? Na shiga uku. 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 Mama! Na shiga uku. Mama! Mama! Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, hello. Hello, hello, mama. Na ajiye ta ne fa kawai a nan in shiga in haɗa mata abin da za ta ci. Amma na fito na duba ko ina ban ganta ba.
Da Allah dakata da Allah. Ban hana ki ajiye min ya a nan ba? Ba ma a nan, a tsakar gida ma na hana ajiye ta, bare a falo. A ce a nan na sha yi miki kashedi kin ƙi.
Tsaya ka ciki.
Eh? Sha ne miki kashedi akan wannan. Mama na fa ƙarya ne wallahi. Haba da Allah.
Ni a duniya wani abin ban gane ba.
Assalamu alaikum.
Allah gafarta malam. Ina gajiya?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To, malam, almajirai na kawo maka.
Almajirai?
Eh.
To bara suka zo yi kenan.
A neman Qur'ani suka zo.
Ayo, ai ba almajirai zaka ce ba. Ai yanzu almajirai kalmar ta tashi daga yadda aka santa da. Almajirai yanzu kaga akwai wani matargade in ya yana bara ya zama almajiri.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ɗalibai ka kawo masu neman ilimin addini ko?
Gaskiya ne. Malam, afuwa, ɗalibai na kawo.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To, ƴaƴanka ne wayannan ko?
Eh, ɗana da ɗan ƙannena. Akwai ɗan gidan yayata. Wannan shekarar shi 5, ɗan gidan yayata. Wannan kuma ɗana ne, shekarar shi 6. Wannan kuma ɗan gidan ƙanwata ne, shekarar shi 9.
9.
Eh.
To kai ya sunanka tukuna?
Sunana Malam Idi daga Barkun can wajen Galanga.
To yanzu Malam Idi, saboda Allah, wannan yaron in fara ta kansa. Yanzu wannan da shi da ɗan duka wayannan da yanzu gaba ɗaya ka kawo ne in rene su, in musu tsarki, in sun yi kashi ko sun fitsari in musu wanki, in sun tayi da daddare suna kuka, duk inda nake sai na je na nemo ruwa na ba su ko? Kaga kenan wannan ai babu adalci a ciki, kuma ba a kama hanya ba a ma girmama shi ainihin Alkur'anin ba. Wannan kamata ya a ce a gaban iyayensu mata suke, ba su kai lokacin da za a kawo su a rabo su da garinsu a kasu wani gari a ce ba sun zo neman ilimi ba. Kaga dai duk ba su da wayo, ba su da hankali. Yanzu kaga irin ɗalibai na, kaga wancan? Ai ka gani, kaga abin da yake yi, kaga ya riƙe kansa. Wancan kuma ka gan shi ga nan, kaga almakashi ne yake wasa a hannunsa. An tashi daga makaranta yanzu za su tafi neman abincinsu, su samo sabulu su wanke kayansu, su samu abinci su saya su ci. Makaranta ta 'yan kaɗan ne waɗanda suke zuwa bara, su ma muna nan za mu hana su. Kuma yanzu wannan kun raba shi da uwarsa misali, bai san darajarta ba, bai san girmanta ba, kai kanka bai san girmanka ba, domin yanzu kana ajiye min shi a nan, in ya saba da wasu a nan sai ya fi ganin girmansu fiye da kai. Kana can kai kana harka ka, su suna nan. To kaga waɗannan abubuwa su suka taru suka jawo mana wulaƙantuwa. Yanzu in makaranta ce ta bodin za ka kai ta ta neman kuɗi, ai kaga zuwa ake da akwatu A sai daddawa, a sai biskit, a sai wane ne, a sai indomi, a sai waye, a haɗa da kuɗi da kayansu a wanke tsaf. Amma yanzu nan kawai ka kasu tsintsiyarsu, ni ne komai nasu. To a ina na gan shi? Ni abin da na iya kawai karatu. Ba ni da kuɗin siyan sabulu, ba ni da kuɗin da zan sai musu abinci. Kaga kenan gaba ɗaya harsashin da muka ɗora 'ya'yanmu a kai ba daidai ba ne. To ala gafata malam, ai kaga 'ya'yan yanzu ba za a rasa 'ya'yanka a wata makaranta ba, ƙila ma boarding ɗin. To irin wannan ɗin da kuke ta kuka ana barace-barace ana waye an yi ƙazanta, ita ya kamata ku zamanantar. Yadda kuke ɗaukar dukiyarku kuna kashewa a can, nan ya kamata. Domin an ce al'ilmu ilmani, duniya wuyin wa ukhra wuyin. Ilimi biyu ne, na duniya da lahira. Kuma na lahira shine hannun dama, na duniya shine hannun hagu. To amma sai kuka ɗauki na daman kuka kai hagu, kuka ɗau na hagun kuka kai dama. To gaskiya Malam Idi, ba na karɓar irin wayannan. Na fi son yara waɗanda suka yi hankali, waɗanda za su iya taimakawa kansu, iyakaci na karatu da tarbiyya, amma ba reno ba. Saboda haka shawarar da zan baku, ko ba nan za ku kawo su ba, to wannan dai a bari sai sun tasa. Wannan kuma kwa iya kai shi, shi wannan guda ɗayan, amma lallai ku nemi abinci da sutura da komai, kuma ku biya malaminsa haƙƙinsa, shi kuma ku nema masa abin da zai riƙe shi, in dai kuna neman ingantacciyar rayuwa bayan an iya karatu.
Insha Allah za a gwada.
Amma fa ka yi haƙuri, don na san watakila za ka ji bambara kwai.
A babu wani amana, ai rayuwa ce, kowa wata hela ba ce kowa wata. Eh, na gode, Allah ya saka da kai, na gode.
Eh, a je a sake tunani.
To shi kenan, na gode.
To madalla.
Duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya ne waɗansu tausayi, a duniya ne Waɗansu babu tausayi.
Kawo canji.
Ba ni da canji, kina gani yanzu na fito fa, ko sisi ba ni da shi ma, balle samu canjin 1000.
Ok, to bara na shi abincin ko?
To ba laifi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A bani abinci.
Ok, na nawa?
Eh, plate ɗaya nake so.
Duniya, a duniya ne. A duniya ne. Yanayi na cikin Rayuwa da faɗi, amma cikin ta yawan nazari da girma, da alkawar ka ga yaro ya zama babba.
Da nama ko?
Da ba da
Ki da Allah malama, ba zama na zan yi ba, kwalta nake. Kin je kin ɓata min lokaci kawai.
Haba malam, ina zuwa mana, abincin fa ake zuba min.
Miƙo min jakana. Ga jakana, miƙo min gani. Ba canji wallahi.
Ba canji kuma?
Abale, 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 abale.
Ok, bara in tambayi mai napep ko zan samu ba. Ita ma ba ta da canji, sai ka je ka nemo.
Ke, ni zan je nemo miki canjin? Eh, bayan kin ɓata min lokaci. Ni ba kwalta nake ba, wai zama na zo yi ba.
A to da Allah malam, dan saurarawa, za ka gaya ma kwalta.
Dan biya ga miki niki ga.
An gaya maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما آمنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. اتخذوا من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومي وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة
Lafiya lau, ba gajiya, lafiya lau, madalla, sannu da zuwa.
القديم لا الشمس ينبغي لها.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai. Ah, Bilal.
Matan malam.
Sannu da zuwa. Yawwa, bismillah. Ga abin zama. Sannu da zuwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zauna daga nan.
Ina yini?
Ina yini? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida? Kwana biyu.
Lafiya. Wai matan malam, lafiya na ganki a haka?
To ba dole dillali ya ki ganna haka ba. Yanzu na zama ba komai ba a gidan nan, in gaya miki. Malam tun da yayyo amarya nan, duk abin da amarya ta ce to shine. Tana yin motsi zaki gan shi buzu buzu da gemun nan ya taso.
To ai ke ma laifinki ne. Wa yake zama da yaran zamani a haka? Ke ma tashi zaki yi tsaye ki gyara kanki. Ki cire wannan girman da kike gani kin yi da wannan furfurar da Allah ya baki. Yanzu Allah ya kawo mu zamani. Akwai abubuwan gyaran jiki irin su gyatuma raɗau ɗin nan. Da kin fara amfani da su zaki gan su kin yi fresh. Yanzu fa girki kika gama, amma a haka zaki je ki kwanta. Yo ba dole ta ƙwace miki miji ba. Ke kaya ma fa yaran nan na zamani akwai wani bacci da suke siye da kuma na tsakar gida. Haka kawai ki zauna wata ta zo da ɗan guntun karuwancinta ta ƙwace miki miji, wallahi kake suke ki yadda. Kuɗi za ki fitar yanzu ki bani in je in samo miki 'yan kayan gwanjan nan. Yanzu su ma 'yan atamfofin nan sai in zaɓa miki ko guda uku ne, sai ki dinga biya na da kaɗan kaɗan. Ke ma ki kwalliye kanki ki zama abin sha'awa, ki fito fes fes da ki. Kuma kwanukan abinci, ita ba 'yar ƙauye ba ce, da languna fa ta zo. Ke kuma filet za ki siya da jok na roba.
Idan na canja in na saka din shikenan, ni ma sai in zama kamar wata yarinya da kenan.
Haba, ga hanyoyin mallake miji nan, ba boka ba malam. To ita wannan din da mi tafi ki abu kamar buhu, yaran da ko tuwo ba su iya ba, ɗanyen tuwo fa suke yi. Ke ku idan kika malla wa malam tuwo sai ki je na cewa ya baki masallacin ƙofar gidan nan.
Masallaci malam ɗin? To ba zan ce komai ba. Ikon Allah.
To yanzu kamar nawa zan bayar kuɗin kayan baccin da kika ce da ƙanana ko?
Da ƙanana ba da kayan bacci. Yar 10,000 nan in kika bani, sai in je in tsitsinto miki ke ma ki gwangwaje.
Kai dillaliya. A'a. Wata sabuwar rayuwa zaki canja min kenan.
Ai kwa dai. Wallahi.
To ita wannan atamfar ɗin da kika ce fa?
Ai ku atamfa ce. Kuma za ta miki kyau.
Kai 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 kai, gaskiya ta yi kyau.
Yanzu kin ga wannan aka gwangwaza miki ɗinki, sai kiga kin fito fes da ke. Kin ga wannan Baraka ma na ɗin komawa. Yanzu ba ta fi ki tsufa ba? Baraka, to ita na ɗinkowa.
Baraka? Baraka ce za ta sa wannan kaya? Ai Baraka ta fi ni tsufa. Kai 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 kai, ai wannan ɗin ma irinsa za a yi min.
Ya kika gani? Shine aiki gwangwaje ki dawo ki dawo fresh abin ki 'yar budurwa a shekara 30.
A'a, ƙwarai. Wallahi tallahi.
Ai kwa dai.
To riƙe, to bari in tashi in ɗauko miki kuɗi.
To ida hanzari.
أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فبعثنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون وما آمنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن.
Sauƙi da sauƙaƙawa na ɗaya daga cikin taken da ake yi wa shahararriyar cibiyar nan ta Alfuad Islamic Research Health Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da ƙuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa, matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar, inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata.
Albishirinku mutanen garin Gombe, Sokoto da Azare. Ni Minal Ahmad na zo muku da babban saƙo. Jammaji Academy ta buɗe ajujuwan koyo da gyaran turanci a inda kuke. Wannan babbar dama ce ga matasa, ɗalibai, ma'aikata har ma da 'yan kasuwa. Za a ringa gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma sai an gwada mutum za a san ajin da za a sashi. Masu sha'awar shiga su neme mu domin mallakar fam da kuma yin rijista. A Gombe za a same mu a cikin Anhamna Plaza kusa da Darul Arkam Federal Locus. A Sokoto za a same mu a Plaza number 14 kan titin Bypass kusa da kasuwar Ɗankore. A garin Azare kuma za ku iya samun mu a Zumunta Plaza da ke bakin kasuwa. Sannan muna buɗewa kullum daga ƙarfe 9 na safe har zuwa 6 na yamma. Akwai certificate idan an kammala. Abuja da sauran jihohin Arewa, Jammaji Academy na nan tafi. Domin neman ƙarin bayani ku neme mu a 08067119391.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile kake magana?
Ai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M. Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren High class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Duk abin da kuke buƙata akwai a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment SDK Capital.
A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Ya aka yi, baby?
Lafiya lau, ya garin?
Lafiya lau.
Ka ƙaraso?
Wallahi Allah.
Shine ka tafi tun safe ina ta kiran ka ban same ka ba.
Ina wajen mai gida fa.
Salamu alaikum, gashi.
Na me?
Canjin ɗin sauka daga sauka yanzu.
Allah je ka, an ban maka, me za a yi da shi?
To na gode Allah.
Ah, yau baby ka ce ta samu. Yau ka faso gari.
Wallahi daga wajen mai gida nake. Wai yanzu ma wai kuɗi na karɓo, kin gansu, wai ya bani wai in fita.
Ka fita ina?
Wai Kamaru.
To.
Wai Kamaru ta Yola, wai in na je boda kawai in faɗa, wai zai kira waya wai a yi mun waje.
Ni kuma fa?
Wai a haka wai yake ce mun wai ni ciki ne. Akwai babban ciki ma irinsa, ga Kamaru na a nan kawai zai ce wai in tafi wata Kamaru. Ha? Ya aka yi ne? Ya na ganka a dangala haka?
Kai baka da labari? Abin ne buɗe ni wallahi akan wani abu da bai kai ya kawo ba.
A haba da Allah.
Kuma Allah ba zan haƙura ba in ba sai na ja mai zarfa ba, Allah ya tsina. Don wannan gayan wallahi ya matsa min, ya takura rayuwata. Nema yake duk wata madafan iko na sai ya kautan man da su.
Baka gaya mai gida ba?
Mai gida ba abin da bai sani ba. Yanzu ma haka so nake in je wajensa. Akan hakan komai nawa sai da ya ƙare shi. Yanzu haka ko sisi ba da shi.
Shikenan, bari in dan baka wani abu ka dan rage ka je gidan mai gida. Ga wannan sai ka dan gaɗe.
To godiya nake.
Sai mun ji ne ko? Allah ya ƙara sauƙi.
Anti, ki daga wayan mana.
Wallahi ba zan ɗauka ba. Ba zan taɓa ɗaukan wannan wayansa ba. Saboda ni har yanzu ban yarda cewa yarinyar nan ba yarsa bace. Inda ba yarsa bace, ya za ya ɗauko ta ya kawo ta cikin gidana?
Amma dai ya kamata ki bincike.
Binciken me zan yi? Tun fa kafin ya fita ana kiran shi a waya. Jikinsa na gumi yana rawa haka ya fita. Da rashin gaskiya. Haba.
Anti, kin ga na shiga ki kuma ban gama kallon.
Dalla gafara can matsa. Sai ki shigo mana wuri ba sallama ba komai, tsabagen munafurci don ki ji me ake cewa, mara tarbiya kawai. Kuma ki zo ki sannan ki tsaya a kaina.
Haba anti, bai kamata ba.
Kin ga dakata. Ni ba shi yasa bana rayuwa da yan aiki ko a cikin gidana. To bayan aiki ma ya ka kare barantana da irin wa'annan munafukan dai na kallo na. Kar ki saki ki ƙara kallo na, ban wayar wuce. In ina guri kar ki ƙara zuwa.
Haba, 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 bai kamata ba anti.
Kin ga kar ki ƙara shiga harka ta irin wannan. Fitar min daga ciki.
Ai malam, in ka kalli al'amura, ai za ka ga cewa lamurruka kusan kullum
Na'am.
Wallahi kamar ba sa Kamar ba sa canja za a ce.
Ƙasa suke yi. Eh.
Allah ya ba su.
Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
Exam officer nan dole sai na kwanta na kundume shi a bakin layi. Na gaya ma dole sai na kashe shi.
Malam, me wannan kuma?
Ai malam, abin da zan ce, wallahi baka ga komai ba.
A na ga komai man, gashi na gani.
To ai ni yanzu da ka hauran nake, idan ka ga bala'in da yake faruwa malam, abin zai baka mamaki.
To me ma'anar abin?
Wai a ce wa'annan ɗaliban ilimi ne kuma ɗaliban karatu. Ta fa kai ta kawo jifan malaman suke suna lalata kayan gwamnati. Wai kawai su suna murna sun gama makaranta, kuma ba gama makarantar suka yi ba, yanzu ma fa aka fara. Ai a rayuwar nan ta yanzu malam, dan ka gama sakandare, ai a sannan ne ka ɗiga ɗan ba fara karatu.
To wato Allah ya gafata malam. Duk da a namu ma karatun muna ganin kaman an ɗan samu ci baya. Amma mu alhamdulillah, kaga mu a namu idan aka ce yara sun kai matsayin sauke karatu, abin da ake yi iyaye su yi ƙoƙari a samu wani abu a yanka na dabba, a yi abinci, 'yan uwa da abokan arziki su taru, a yi murna, a ɗinka wa yaro sabuwar riga. Wannan yana sa shi farin ciki, kuma za ka ga yaro ya ƙara samun nutsuwa fiye da sauran abokanansa.
Akaramakallahu, ka ajiye wannan. Mun gode wa Allah da Allah Ubangiji ya albarkace mu da Alƙur'ani. A wannan abun ma da ya faru akan wa'annan abin da wa'annan yaran suka yi wanda suka gama kandi, ba laifin kowa ba ne face laifin mu ne mu iyayen yara.
Ko malama?
Akaramakallahu, idan baka manta ba, a da duk ƙarshen tam akwai taro da ake haɗawa na PTA na iyayen yara. Har kuɗi muke sakawa kanmu mu tara mu siyi chalk. Idan ƙofa ta karye, ba sai an gaya gwamnati ba, da wannan kuɗin da muka tara da shi za mu gyara. A nan ne ake gaya wa uba matsalar ɗansa, a nan ne uba yake gane matsalar da ɗansa yake ciki. Amma yanzu ka duba ka gani, idan makaranta an ce ta gwamnati ce, mun mai da ita wulakantacciya. Yanzu a makaranta ta kuɗi irin private ɗin nan, idan aka ce an tura ana son ganin ka, idan ƙarfe 7 aka ce ana son ganin ka, bakon za a ganka. Amma a tama makaranta ta gwamnati, idan aka ce ana buƙatar ka, in aka yi rashin nasara, ɗan kama da bai isa a hankali ba shi za ka tura ka ce ya zama shi ne madadinka. Don haka a fahimta ta, babu wanda ya wulaƙanta wannan ilimi, mu ne muka wulaƙanta ilimin nan da kanmu. Har ta kai yau ga ayyanmu suna zama abin da suka zama. Yanzu a ɗauko mutum bidiyo a nuna masa abin da yaran nan suka yi, yaya zai ji a cikin zuciyarsa?
Malam, Allah ya kyautata. Kawai yanzu addu'ar da za mu riƙa mu iyaye, Allah ya kyautata tarbiyyar zuri'ar mu. To malam, ka gani? Yanzu wannan malam ai hauka ne wannan ko?
To ka kalli can malam, wannan shi zai baka amsa. Ka san an ce tarbiyya daga gida take farawa.
Hau. To ai abun ba iri ɗaya ba ne, kaga wannan ita kuma salin alin.
To alhamdulillah. To yanzu ita wannan tarbiyyar da ta wuce ba kandi ta yi ba, to me yasa bata zane jikin nata ba? To ai kaga ita bata isa ta je wa iyayenta da wannan zanen ba, saboda tarbiyyar gidansu bata nuna mata haka ba tuntuni. Ai shikenan, ita kuwa can da ta je gidan ba komai, domin kalar zanen kalar yadin. Akaramakallahu, abin da ka fi kowa sani ne, kowa yana tasowa ya rayu ne dangane da abin da ya gani a cikin gidansu. Kamar inda Hausawa suke cewa, kowane tsuntsu kukan gidansa yake.
To amma malam, kowane tsuntsu yana kukan gidansa, yanzu tsuntsaye da yawa sun daina kukan gidan nasu, na gidan wani suke yi. Domin kaga wannan ai ba tarbiyyar mu bace. A musulunci babu wannan.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Sanda aiki.
Yawa, son yawa, ya welcome.
Thank you.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya wasu.
Ke!
Wa? Ni?
Ba ke ba, Tumasha.
Ni kuma?
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Oppresses the order in the society. Is that oppressed person in a position to take law into his hands? Look, do not limit your thinking to this.
So you assigned someone else to kill him in order to satisfy your political ambition.
I assign nobody to kill anybody.
I heard that the police identified Jamal. They traced him to Malam Kalamu's house.
He had killed our father, Malam Kallamu, and ran away.
I mean, but why would he do that?
There is nothing confusing about it. Why will Malam's son make such a claim?
And we were able to find the empty shells of the bullet fired.
Do you think I can sacrifice my paradise for this life?
Look, take your money.
I'm a avenger, I'm a avenger, I'm a avenger. I'm a killing with guns, now the war begun. Now I'm not stopping till I kill them all. I'm like scaring is must.
No one can challenge my decision.
This is politics.
Whenever we set a target, we never miss.
Do you know whether this is the last chance for me to see her?
No, sir. We couldn't find any evidence.
That would be recklessness.
Avenger.
Avenger.
That was the inscription on our father's wall.
He is an avenger.
How can it be possible? It's possible. God has exposed you.
I am going to kill you now. You are no more.
This watermelon is palatable.
We must exercise our power.
We are used to killing more powerful people than you. Powerless.
No level of security surrounding my target can scare me away.
That notwithstanding.
Za a fara nuna Avenger a Film House Cinema da Platinum Cinema daga ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2021.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai.